Tashin nakiya a Mumbai, ɗaya daga cikin tantiran da suka gudu daga ƙasar India shine sai Dubai. Bayan mamaye ƙasashe irin su Singapore, Malaysia, China da kuma Philippines. Hakan ya sanya shi zamowa uban daban kudancin nahiyar Asiya maso gabas. Saboda ya ƙara samun kuɗi, ya kasance na hasasa yaƙe-yaƙe a ƙasashen da yake da tasiri. A gidan India kuma ya zama ya gwamnati ciwon ido a bisa fitintinin da yake haddasawa domin ribarsa. Na tsawon shekaru 20 ya zama gagara badau, babu mai iya tanka masa. Amma yau da gobe sai aka samu wani matashi mai zarar iya tankawa wannan uban daba sai Dubai. Sunan wannan matashi Badsha. Shine 'yan daba sai Dubai suka sace mahaifinsa. Sanadiyar zuwa kwato mahaifin suka kama shi.
Badsha, shakka babu ka girgiza duniyar tantirai da kyau, amma hakan babban kuskure ne. Ka kalubalanci babban uban da ba sai Dubai, ni kuma zararre Robert, zararre Robert guda ka sheke wa ɗan uwa. He, wannan zararre Robert ɗin mayan fim ne, kowace rana akalla fina-finai biyu yake kalla. Hakan ya sa a yanzu nake da wata tantama. Ka kama magauci, madadin ka gimtse mar kai ka tsaya kana ta masa wasu bayanan iska, hakan ya kan rikita ni. Amma yanzu tantamar ta washe, yin hakan citta gare shi. A cikin mayan abin nake labari mai kyau, ba zan shege ka cikin sauƙi ba. Eh, na gana ma azaba tukunna. Ya zan yi nema da kyau. A gaban idanunka zan shege tsohonka. Kai, kwantayo mana tsohon Badsha.
Za ka iya sakin jiki da damisa yayin da yake cikin keji, amma da zarar ya fito daga cikin kejin ya fara farauta, za ka iya dakatar da shi ne?
Kai!
Drop it.
Nake so kenan.
Taimakawa mutuntaka ce, alama ce ta babbar zuciya.
Abu ɗaya kawai yanzu zan faɗa. Yanzu idan aka wayi gari bana nan, ina ce zaki farin ciki ne Sayara. To ki sani ba daga iya rayuwarki zan fita ba, daga duniyar gaba ɗaya ma zan fita. Na barki lafiya.
Malam, ji mana dan Allah, dakata! Dakata a nan, gani nan zuwa. Kawai ka tsaya nan dan Allah, kada ka yi tsalle.
Me kike buƙata ke ma so kike fada?
Dakata dan Allah. Zo.
Kin ga ki banni kawai, ki banni, ki banni kawai fada, ba wani amfanin rayuwata. Me ne dakatar da ni?
Na zo ne in ceci rayuwarka, baka gane ba ne?
In taimako na ke so ki taimake ni na sheka.
Tur, me kake cewa haka? Ka kasance da ni na wuni guda.
Na wuni guda kuma? Ni ba irin haka bane.
Tur, ni ba arha banza bace.
Arha kuma?
Kai hamugo ne, san baka ganewa.
To me yasa kika ce na kasance da ke?
Kasancewar da zaka yi tare da ni na wuni guda don ka fahimci muhimmancin rayuwa ne, don ka gane ƙawata da kuma muhimmancinta. Dan Allah, dan Allah, dan Allah na roƙe ka. Ka saurare ni, wuni guda kawai nake buƙata dan Allah.
To shikenan, shikenan, shikenan. Na ga alamar matsawarki akan na rayu tafi matsawa ta akan na sheka.
Na gode, me matsalar ka?
Saboda tambaya da kika yi mai matsala ta, domin na baki damar fahimtar ta, zan ƙara kwana ɗaya amma a bisa sharaɗi guda ɗaya.
Me sharaɗin?
In dai kika yi dace na ji sha'awar in ci gaba da rayuwa, ke ce nan zaki biya mun kuɗin mota, saboda ta kuɗin da zan hau mota bani da su.
An gama.
Barka dai madam.
Peter Joe.
Ba Peter Joe ba, yanzu na dawo Peter Ganesh. Dan Allah ku zauna madam, zan kawo muku wani abu.
Peter Ganesh, a tattare da wannan suna wani babban tarihi ne.
Bana da hakurin jin wannan tarihin. To me a ciki? Ni da nake gab da zama shekakke na ruwana da wani Peter Gesha. Eh?
Kada ka tada hankalinka, ka tsaya ka saurara. Kamar da ya kai shi ma Peter so yayi ya kashe kansa.
Haba da gaske?
A daidai wajen da na cece ka shi ma anan na cece shi. Na lallabo sa zuwa gida sannan na tambaye sa meye matsalarsa da yake so ya kashe kansa. Shine ya ce min yayi ƙoƙarin kasuwanci daban-daban yana asara.
To kenan kina nufin ni ma kasuwancin ya kamata na yi?
Ba haka nake nufi ba. Wannan tambayar a bakaunar ka zaka yi wa.
Kenan sai raɗi ta zan yi wa tambaya?
Kwarai da gaske.
Kamar Peter, yadda ka samu niyyar ka mutu, haka zalika ya kamata ka samu niyyar ka rayu. Wannan shine sirrin. Shi Peter kai shi nayi ɗakin addu'a na Puja, inda aka danka masa gunkin Ganesha. Abun ba wai fa daga gunkin bane, daga yaƙinin ne. A bisa yaƙinin kasuwanci ya girmama, sai matsala ta raunata. Rayuwa kyakkyawa ce, mutuwa kuma asara, ka gane ko? To yanzu in tambaye ka, me ka fahimta daga wannan? Abin shine duk tunanin da ya samu horo, shine ke sauƙin kana abubuwa. Duk lokacin da aka ɗora ƙwaƙwalwa akan daidai, to rayuwa daidaituwa take yi.
To ni ko da wanki ƙwaƙwalwa kika yi min, to ai matsala ta bata shafi tattalin arziki ba. Matsala ce ta soyayya, matsala ce ta damuwa.
Na fahimta. A wacce rana a zama ɗaya aka dawo da Peter kan hanya, kai ma haka kake buƙata.
Shi kuma wannan gunkin me zai koya min eh?
Sarrafa kai.
Barka dai Madam Janaki.
A wani lokaci da ya wuce wannan James ɗin babban ɗan sane ne.
To yanzu me zan samu daga gare shi?
Haƙuri, kamar gunkin da aka sassaƙa daga dutse. Kaga yadda yake tsaye haka tuntuni bai motsa ba.
Na fahimta. Shirin ki anan shine ki bujuro masa da hanyar samun kuɗaɗe.
Kwarai. A baya ya kasance sace wa mutane kuɗi yake, yanzu kuma mutane kuɗi suke bayarwa a kansa. Ka gani?
Saniya.
Kin samo shi ashe? Ai saura kaɗan da ya zama sheƙaƙƙe. Dan dai na je da wuri ne. Sunan shi Ramraj. Ga Tinki ga Pinki 'ya'yan kawu.
Donki kuma jaki fa kenan.
Kada ku damu, yana cikin damuwa ne. Masoyiya ce ta yaudare shi.
Ko yaudare ta ba?
Kin ji abin da take faɗa? Kin ja wani domin na samu salama shine take hasala ni? Saboda wancan saira din gaba ɗaya. Ji kawai ne gwara na mutu gashi bana da kuɗi. Ta hanyar riƙe min hannaye da kika yi, kika riko su haka. Sannan kika samun ƙarfi a cikin zuciyata. Shine yasa fa yanzu gashi nake nan wajen. Amma yanzu ina salama, ina salamar. Shikenan ki bani kawai gwara da zai zama shekake. Ki bani kawai bari.
Zo, zo, kada ka damu da komai, gani ina tare da kai.
To shikenan.
Kada ka damu. Ki duba ne ki gani, kin ga irin salon sa.
Yanzu na ƙara fahimta cewa rayuwa kamar ƙwallo take.
Da ka ambaci ƙwallon kafa sai ka tuna min. Rayuwa kamar wasan ƙwallo ne. Idan ƙwallo ya bata ai ba daina wasan ake ba, ko ba haka ba? Wani ƙwallon ake samowa. Kamar da yanzu yadda ka rabu da Saira sai kuma ka haɗu da Udaya. To me abin damuwa dan an samu matsala? Ai ba ƙarshen rayuwa bane. A lokacin da aka haifa akwai wanda a lokacin ya zama maraya. Daga baya ni na raba shi da kan titi.
Wa tura shi titin da to?
Rayuwa ce ta tura shi. Kwana 3 bayan haifansa mamansa ta rasu. Bayan sati 2 kuma babansa.
Mako na gaba sai dan wansa ma shega ba.
Tazarar bata kai haka ba. Bayan dakika ɗaya wansa da kawunsa su ma suka rasu.
Wayo kuti mihilesi, wannan shi ne karo na farko da na ji labarin rayuwa irin wannan. Amma waye shi to?
Kai abokina, kamar ba ni da na sha barasa na Hausa man dutse ba. Ina ƙoƙarin an taiwa daga sama zuwa duniyar shegagu. Kawai sai wannan baiwa Allah ta cece da ta kawo ni nan. Yanzu gashi sanadiyyar ta ina nan ina kodimo ba gaggautawa. Zan ci gaba da kodimo. Bari duba. Ya asani ku shigo.
Yawwa sannu, an samu wani ci gaba?
Kamar dai da kika umarta na je na fara gudanar da wasu ayyukan taimakon al'umma. Kamar dai da kika ce akalla mutum huɗu su karu da kai shine yafi dacewa.
Da kyau. To dangane da hakan me kai?
Na je coci ne na bada sadakar kayan sawa ga yara.
Sadakar kayan sawa kuma?
To sadaka ne mana tunda kayan an taba sanya su.
Da kyau sosai, sai me kuma?
Na damke wata a makwabtar mu.
Candu!
A ba haka ba, ta zame za ta faɗi ne shine da damƙo ta kar ta ji ciwo.
Iya nan kaɗai aka tsaya?
Iya na aka tsaya mana, ta zame za ta faɗi shine da damƙo ta bata faɗi ba. Gaskiya abin ya bada citta, dan har na rubuta ma a cikin littafin sirri na. Domin har wajen babi guda biyu na rubuta a kanki.
Candu, ba na buƙatar duk wannan. Wannan ra'ayinka ne.
Jin haka ya fahimta da ni cewa wani fuska biyu gare shi.
Hey, ka san irin zuciyar madam kuwa? Wannan wani ifiritin da kika samu?
Sunan shi Ramraj.
Mai kawo shi nan?
Ya so ne ya sheke kansa saboda soyayya.
Madam.
Ya dai me ya faru?
Tunanin sai ke dawo min. Ina ga zan je kawai, zan je, zan je. A ki bani kawai, bari je kawai, gwaran je, gwaran je. Na fasa.
Ayya.
Gwara man je kawai dai.
Bar magana.
Bani na je din kawai.
Ya za ka ce haka? Ina fa tare da kai. Ba gani nan ba?
Madam kawai ki shi me a ciki? Ba shi je kawai.
Candu. Akan me za ka faɗi wannan maganar?
Ya haƙuri madam.
Sha sha sha. Ka sani zuwa dare ma anan zai kwana, ka kula.
Madam zai takura min?
Kai ne bana so ka takura masa. Ka fahimtar da shi a ƙiruna da falsafata. Sannan ka koya masa yadda zai ƙaunaci rayuwa. Shin ka fahimta?
Eh, na sani madam.
Kana ji Ramraj? Yayin da muke ƙanana a makaranta da fensiri muke rubutu. Dalili, idan muka yi kuskure za mu iya gogewa mu sake. Bayan mun ƙara shekaru kuma sai ake bamu biro. Dalili, in mun yi kuskure ba gogewa.
Kai madam, wannan falsafar taki tayi, dole ne na rubuta shi a cikin wannan littafin sirrin nawa, dole yanzu zan san da shi.
Candu, baka san cewa ni duk bana san irin wannan ba? Wannan ra'ayinka ne. Ramraj, da daddare lalle ka tuna da maganganun da na faɗa.
Dangane da fensiri?
Kwarai, za mu haɗu da safe.
To batun sai rafa.
Malam Candu zai ji da komi, ka shiga da shi.
To madam.
Shikenan sai goben.
To shikenan madam, a sauka lafiya, madalla. Kai malam, me ka zo kana fada daga shigowar ka zaka zo ka fada da madam? Wani kake kira mai fuska biyu eh? To ko fuska ta guda ɗaya ba za ka iya ji da ba, ka gane kowa?
Ina vodkar take?
Kamar ya vodka?
Barasar.
Daga jin warinta har ka gane wace iri ce ma?
Idanu na kalla, gane halaye nake.
Mutum lesi.
'Yan ahalinka ba mutuwa suka dinga yi ba?
Gaba ɗaya fita suka dinga yi daga rayuwata.
Kada ka damu, ka gane, zan canza ma rayuwa. Idan kai abin da na saka, zan baka $10,000. Aikinka shine
Zayyano ma aikin mai gida.
Ramraj, duba, mutuwa ce a can, rayuwa kuma a nan. Zaɓi yana hannunka.
Madam, gaskiya wannan jawabin naki yayi. Yanzu zan je gida na rubuta abina.
Chandu, me haka ne? Baka san cewa duk bana san irin wannan bane? Wannan ra'ayinka ne. Kana ji Ram, matsala kamar ƙwallo take. Idan ka kawo ta kusa da idanunka sai ka ga ta maka girma. Idan ka jefar da ita sai ka ga ta dawo karama.
Ina ma banda rayuwa zan iya jefa wannan Saira ɗin kamar yadda zan jefa ƙwallo.
A halin yanzu, abin da kake ji akan Saira ba soyayya bace, fushi ne. Ana cire fushin an rabu da matsala.
Kamar iskan cikin ƙwallon, ta ya za a sace wannan fushi?
Akwai mafita dangane da wannan. Chandu, zo ta nan.
Ta.
Kaddara Saira ce wannan, amma yau duk abin da yake ranka.
Kutume lesi, bai da fa da kare kumallo ba, sai ki ce amma a fuskata.
Wannan sashe ne na jinyata. Ramraj, rufe idanunka kai numfashi mai nauyi. Yanzu ka tuna da duk aika aikar da Saira ta yi maka. Yauwa, yauwa, tattaro, ka taro. Ka tattaro? To buɗe idanunka.
Ko me nufinsa yanzu?
Ke Saira Banu zan.
Wayo mama.
Kin san irin azaba da kika gana mun kuwa? Koran gobe baki mun ba kasancewar garin mu ɗaya. Yayin da kika canza wajen kwana a makaranta, ba ni na biyu ki da bokitin ki da sauran kayan ki ba? Ko ba ni nake wanke miki kaya ba? Na goge miki. Duk da wannan bauta da ne miki sun sa ki nuna mun rangwame ne? Ratish, Satish, Prakash, samari nawa ne gare ki haka? Eh yarinya, ko kika gani sai ki fara soyayya da shi?
Dala ko zaka bar lambar Saira ɗin nan ne?
Ba ni wannan wayar taki. Ai ni na sayi wayar na baki. Ko kunya baki ji zaki dinga hira da wasu samarin da ita? A kin maza.
Madam!
Madam, me haka kamar tsafi? Na ji komai ya wuce. Gaba ɗaya fushi na fa ya tafi, madam.
Waya ta ma na tafi.
Wayar ta banza ta wofi, baka ga ya wasa ke bane? Ɓacin ranka ya tafi ko? Haka nake buƙata.
Gaskiya madam, cikin kwana ɗaya kin sa na ji ina sha'awar rayuwa na kwana 10. Ina gada da kwana 10 zan ci gaba da son rayuwa.
Ina ba sai tana nan ba, Indiya za ta koma.
Har zuwa lokacin da zan koma Indiya, Ramraj yana gidanmu.
Yaya?
Yayin da ku kuke neman ƙwallon wasa, shi ƙwallon rayuwa yake nema.
Kwarai kuwa madam, kamar mai gada daga haka kike saurin kama abubuwa.
Barsha, me yake faruwa ne dangane da aikin nan?
Mun haɗu da Janaki kuma abubuwa za su tafi yadda muka tsara.
Mutanen Sadu bai fa sun shigo Italy domin neman ka.
To ba komi. Ku ci gaba da kula da ayyukan baba.
Shikenan.
Ya tashi ɗaya haka kawai ka farmake ni.
In dai zaka sako min hannu ta baya dole na farmake ka.
Barka, maraba zuwa shirin haɗuwa da taurari. Tauraron mu na yau shine sanannen mai bada umarnin fim irin su abokin shedan masambaɗa, tawayen zub da jini, mashayin jini. Ja baya katanga za ta faɗi, ban ga gadon kwanciya ba da sauran fina-finan zub da jini. Yau dai ga mu ga Narayana Turaju. Yallaɓai Narayana Tu, barka da zuwa. Dangane da abin da zamu tattauna, Shaji Kailas yana yawan zuwa wajen shaƙatawa na Kumarakom, Manjo Ravi kuma yana yawan zuwa Chennai. Kaifa?
Magarkamar Kannur.
Me?
Kwarai, da tantirai nake tarawa wajen samo labarai.
Mai bada umarni baya ta'ammali da marubuta sai tantirai?
Marubuta kintace za su yi, tantirai kuma kai tsaye sun san abu.
Da gaske ne kana da wata alaƙa ta daban da jarumai mata na fina-finanka? Haka ne?
Yayin da muka fahimci juna a bayan fage, to ba hakan ne zai bada dama mu fahimci juna a cikin fagen aikin da za mu aiwatar.
Yallaɓai, ana cewa mai bada umarni shine matukin jirgin shiri.
Wannan zancen iska ne. A tawa mahangar mai bada umarni ya fi ƙarfin direba. Shi jagora ne kuma shi sarki ne kuma shi ne gwamnan aiki.
To daga nan fa?
Barawo.
Kamar ya?
Da ƙwarewar fasaharsa yana samun tasiri akan masu kallon ayyukansa, haka zalika akan aljihuna.
Wannan amsa taka tayi. A sabon fim ɗinka da kai kwanan nan mai suna Suka Roƙa. Tantirin cikin fim ɗin yayi shige da zararre Robert, haka ne?
Kwarai.
Amma kuma abin da ka nuna dangane da shi a cikin fim ɗin.
Zahiriya. Kuwa na ku ganin zararre Robert jan wuya ne uban daba. Kun san ni me bincike na ya nuna? Shi ƙarshen ta sono ne kuma hamago. Dan kuri, falfala, da keke, kuma gabo. A zahirin gaskiya aikinsa bai wuce zama ɗan koren manyan ubannin daba ba. Kamar yadda jakuna ma kan samu dama su yi nishaɗi, to shi ma wannan hamagon sai ya samu dace ya zama uban daba.
Amma baka sami kiran wayar barazana daga gare shi ba?
Da kwai wata rana da ya kira ni a waya, ya ce zai ban miliyan 40 karin mata shi. Shi ne na ce masa irin wannan magana ne Musalam Gopal Barma ba ni ba. Da yana zana ya kashe wayar.
Yalla bai, shirin ka na gaba.
Aljannar shashasha na biyu.
To amma kashi na ɗaya ma ya asara.
Shi yasa za mu yi na biyan.
To in shi ma aka yi asara fa?
Za mu yi na uku.
Wato dai 'yan kallo sai an ɗau fansa a kansu. To, ra'ayin na ra'ayin na tura ju kenan. A cikin wannan shiri na
Kai, mun sa gaban wando ɗaya da kai.
Ga dukkan alamu ansar da na bayar ta firgita shi.
Halo?
Eh, ina ji.
Idan masu biyana bashi ne bana nan.
Eh, to zan gaya masa. Yalla bai. Da alamu wannan maganar fa ta zama babbar matsala. Zanen Robert ne ya kira. In ce baka nan ne?
A wannan. Kai Robert banza ya ne?
Kai malam, wani zancen banzan kake ne na alburushe bakinka.
Nan da kwana 2 zan je Italiya. Idan zana ka ta cika, alburusan ka sun isa, tikitan ka sun fita, mu jami'a can. Fayyace.
Yalla bai, ya haka, ya kake ta fada da mutane da baka gotawa. A wannan shekarun naka zaka je da uban daba.
Ai, duk wani tantiri da kuma uban daba dan ƙarƙashin ƙasa ne. Ni ba na tsoron duk wani ɗan ƙarƙashin ƙasa. Ba na kuma girmama na sama da ni. Ba kuma na ƙaunar na kusa da ni. Saboda haka ka ɗora a Twitter. Yarinya Janaki, Janaki, ke Janaki.
Menene kau?
Babban mai bada umarnin fim daga India na Rana Tuya zo nan. Yana buƙatar a nuna masa wajaje. Shine zan ɗora ki akai dan ina da wasu abubuwan da zan yi. Dan Allah ki taimaka.
Ba matsala kawu, zan ji da komi.
Candu, zamu makara fa, madam ta ce zamu fita, ka gane?
Ga nan zuwa, wallahi hidima da wannan matar wahala gare shi. Komai cikin ujira sai in ji na gaji.
Ai cimma abu mai wahala daɗi gare shi. Amma madadin aiki wa al'umma yanzu mai saki kiyo masu shirya fim?
Ramraj, a cikin dalilan zuwa nan har da son zuciya na nima.
Kai, amma na kasa yadda. Da gaske kuwa?
Ba son zuciya na kai da kai bane. Son zuciya na al'umma.
Magana ta yi daɗi a kunni, amma me ma'anarta?
Ba wani abu bane. A Twitter na ga wani rubutun da wani mai bada umarnin fim yayi. Rubutun yana ɗauke da izgilanci da yawa. Marubucin baya martaba mata, sannan baya ƙaunar yara. Haka zalika bai damu da al'umma ba. Rashin da'a, zub da jini, cin mutunci, cin zarafi. Duk bayanin kenan. Lalle yana buƙatar a sauya shi. A bisa tsarin falsafar mu zai ɗauki fim sai a yaɗa wa duniya. Dalili, fim babban hanyar isar da saƙo ne.
Gaskiya ne madam, akwai karatuttuka da yawa da mutane suka koya a cikin fina-finai, wasu kuma waƙoƙi masu ma'ana suka koya.
Wasu kuma noman tabar wiwi.
Kai, shiru lala, wannan haɗin san bai yiwu ba. Ah, gashi na yana zuwa.
Kai Suriya, ka tambayi mai tsarawa cewa akwai wani abun da zai fara nan.
Barka da safiya yallaɓai, Gopi ne ya turo.
Yana ina?
Yallaɓai da yake shi.
Ya zama shekakke ne.
A ayyuka ne suka masa yawa, shine turin mu wakilci.
Shine hada turo wata gayya.
Yallaɓai, za mu iya zama a tsanake mu yi magana? Yallaɓai, wannan wani waje ne a
Ina zuwa. Mai aka tsaya ne dangane da wancan fim ɗin da Mahesh Pandey?
Ai fim din ya faɗi warwas. Waɗanda suka shiga kallo ma tafiya suka da kujeru. Ƙarshe jarumin da mai bada umarni aka garkame gaba ɗaya.
Halo.
Ya to, Narayana tura ju mai fansa ne ke magana.
Ya dai kaga fim ɗina ne?
Na kira ka ne na yi maka barka. Fim ɗin ya samu nasara ko ba haka ba?
Me?
Na ji labarin wasu ma sun cire hotunan gumaka, hoton ka aka sa. Ana neman tabaruki.
Da gaske?
Yallaɓai, dangane da bayanin da kai nan wajen shi ya fi dacewa.
Amma bisa gudanar labarin nan ya girma.
Kai Suriya, ka shiga cewa a daidai nan zamu dasa na'ura yayin da tantirai 10 za su doso kamar kannuka. Ya ne haka Suriya, abin yana fitowa yadda na ayyana a raina.
Yalla bai, mayin bai sake ka bane, da gaske ba suke zuwa.
Ramraj, in aka jefa ƙwallo a bango ba yana dawowa ba? Mun taɓa haɗa wasu 'yan daba da 'yan sanda da suka addabe mu. To yanzu su ne suka zo ɗaukar fansa.
A waɗannan sun zo nema na ne, yadda suka nufo na a zare, dole zarare Robert ne turo su.
Gaskiya ne.
A'a, waɗannan ni suka zo nema.
Ke da Allah ne suka zo nema.
Na gaya maka ni suka zo nema.
Ke yawa za su zo neman ki, ni suka zo nema.
Kin ga madam, in kuka ci gaba da wannan gaddamar haske so nan wajen, to jiki magayi.
Dakata!
Madam, mu je mana.
Laifi, me yasa mu muke guduwa?
In suka same mu fa kashe mu za su yi.
Kaga, kai ne fa kake so dama ka mutu. Ba sai ka tare su ba?
To al'amarin ba irin wannan bane.
Kamar ya to, a wancan rana ba daga sama kake son faɗowa ba? Yanzu ma an ka tare su ai haka ne.
Ta ya zan tare su, sun kai 10 fa?
Waɗannan mutanen ba 'yan daba bane. Ka ɗauka duka samarin sayara ne. Yanzu ka tuna duk irin ta'asar da ta yi maka. Yanzu ƙarfin ɓacin ranka duk ka mai da shi zuwa hannunka. Yanzu ka yi amfani da wannan hannun ka mai da su tamkar ƙwallon da ya keta iyaka.
Kenan Robert yana da tantirai har a Italiya.
To da bai ka lauka, uban daba wasa ne? Kuti mai lisi na ga wannan.
Chandu. Ka gani ba?
Samba da su kawai yake. Madam, duba fa ki gani.
Chandu!
Au, ya
.
Madam, wace irin baiwa gare ki?
Kai da samba da ita da baiwa?
Kai! To ko ita sayar da ta mu ba direba ban iya dukanta ba. Mutum irin haka ta zai iya ji da waɗannan mutanen? Hakan ya samu ne saboda shaja'a ne da ta yi. Baiwar cikin kalamanta ne suka samar da haka. Baiwar madam ta haɓaka ƙwarin gwiwa.
Wannan shi ake kira ziga.
Tabbas na tabbatar da cewa idan kika ga dama allura zaki iya mai da ita babban alburushi, zaki iya mai da ƙasa ta koma zinari, zaki iya mai da tafki ƙorama, tari zaki iya mai da shi guguwa, wanda baya da hannaye zaki iya mai da shi ƙwararren ɗan caskale yar baiwa.
Ya haka kuma yayi wacce in bata samu ta yi aikin alheri ba ko ruwa ba ta sha. Yanzu kuma ga tarin abinci a gabanta. Ai yau ko da ban yi komai ba, na samu lasisin cin duk abin da nake so.
Wani irin lasisi ne haka kika samu?
Ai ba ɗaya bane ba ma. Peter da ya zo mutuwa yanzu ya zama babban ɗan kasuwa. Ga kuma James ɗansa ne yanzu ya zama sananne. Chandu wanda da wanke-wanke yake yi ya zama shahararren marubuci. Bayan haka kuma 'yan daban da suka kawo mana farmaki, Ramraj mai tunani irin na yara haka yayi ƙarfi, haka ya sa su a gaba ya musu duka. Hakan ya sa na gane cewa ashe ni 'yar baiwa ce ainun, akan me zan tsaya a haka? Hakan ya sa na yanke hukunci.
Na me kenan?
Tamkar ana hazari zan samar da wata sabuwar tafiya. Za a daina ɗauke wuta, za a rage farashin mai, za a kawo ƙarshen shan barasa.
Akan me to? Wasu girman kai ka rufe musu ido, amma ke jahilci ne ya rufe miki ido. Sai ki fara hana shan barasar da ake Wancan Ram da Chandu ɗin rena miki hankali suke.
Me yasa ba ku taɓa gaya min ba?
Yanzu haka suna can suna shan barasa.
Wannan san ba haka bane. Almajirai na ba za su yi haka ba. Zan je in gani.
Kai Chandu.
Na mai gida.
Amma dai ƙwallon da muka jefa bai dawo ba dai ko?
Ai ko ya dawo ma ba zai faɗa kwandon ka ba.
Me yasa to?
Saboda Madam Janaki za ta dawo uwa Teresa, ba za ta taɓa dawowa uwar gidan Ramarajan ba. Shakka babu.
Kamar kana ka Mahalakshmi ba?
Kai, ya saka abin da ke rena kika fasara shi daidai.
Ni ma abin da ya daure man kai kenan.
Ko ba almajirai na bane? Ta ya za ba zan sani ba?
Madam, na san cewa baki cika so a yabe ki ba, amma dan Allah yau da yake yi haƙuri na dan samu na dana dan Allah.
Ramraj, kada kai wa kanka togaciya, yi magana.
Zan yi ƙoƙari ta yadda ba sai na shiga bayani mai zurfi ba, amma akwai wanda ya ce wannan gashin bai haɗu ba.
Eh, sam sam. Mai gida, wuya wuya wuya.
Kai dala ba wuya ba, ka tsaya mana. Batu ne na abun wuya.
Kunkumi.
Kar kai magana rashin da'a. Launin sari din zaka duba.
Yanzu kan lalle sun shiga hannu. Yanzu sai yadda hali yayi.
Akai shiru. Mai waƙe yana da yancin yayi waƙensa yadda waƙensa ya zo. Ramraj.
Madam.
Kana da basirar waƙe. Gaskiya duk macen da ta aure ka ta yi sa'a. Yanzu daga majami'a muka taho. Ga abin baiko nan. Komi zai muku kyau. Sai an jima.
Ita madam, madala.
Mai gida, alkuran kai fa ba ƙaramin ɗan wasa bane. Kai babban ɗan wasa ne, fasihi mai basira.
Don't know why I can't hear my heart beating. Tere bina, don't know why my life just has no meaning. Tere bina, darling, crying in the morning. Tere intezar mein all day, all night waiting. Tere bina, don't know why I can't hear my heart beating. Tere bina, don't know why my life just has no meaning. Tere bina, darling, crying in the morning. Tere intezar mein all day, all night waiting. Tere bina.
You're my diamond girl, you're my darling girl, you are my heart and soul. നീ എന്റെ ചാന്ദിനി, നീ എന്റെ റോഷിനി, നീയല്ലോ N മനസ്സിൽ. My love, my love, നീ ആ അപ്സര കന്യക മുന്നിൽ ലവ്ലി ആക്ഷൻ കാട്ടിപ്പോയാൽ നിന്നെ ഫോളോ ചെയ്യും ഞാൻ. My love, my love, ചുറ്റുമുള്ളത് ഓടിപ്പോയി, ഏതോ മയക്കം മനസ്സിനെ മൂടി വാട്ടമായ. ഏഞ്ചൽ വന്നു ഇനിയൊന്നായി തീർന്നിടം രാവിൽ. ഞാൻ പ്രാണൻ നൽകാം, പ്രണയം നൽകൂ നീ എൻ മധുവല്ലേ.
This is STR for MTR, STR for MTR, STR for MTR. Go, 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 go.
ആകർഷണം സങ്കീർത്തനം പൂക്കാലമോ വന്നില്ലേ, നീ മായയോ പൂമുല്ലേ, നീ എന്നിൽ പെയ്യുറൈനായി മലർവെയ്തിൽ മധുഭൂഷിടാം. I tension, I tension, അറിമുള്ള മാല നീയല്ലേ, ഹൈജാക്കിംഗ് ഹൈജാക്കിംഗ് നീ നീല നയനങ്ങളാലെ, അറ്റാക്കിംഗ് അറ്റാക്കിംഗ് ചിരിപൂത്ത പോലെ മിസൈലോ ദുലേലേ.
Don't know why I can't hear my heart beating. तेरे बिना don't know why my life just has no meaning. तेरे बिना darling, crying in the morning. तेरे इंतजार में all day all night waiting. तेरे
My love, my love, നീയാം അപ്സര കന്യക മുന്നിൽ ലവ്ലി ആക്ഷൻ കാട്ടിപ്പോയാൽ നിന്നെ ഫോളോ ചെയ്യും ഞാൻ. My love, my love, ചുറ്റുമുള്ളത് ഓടിപ്പോയി ഏതോ മയക്കം മനസ്സിനെ മൂടി വാട്ടേ മായ.
Mataimakin shugaban 'yan sanda Belram, abin alfahari ga hukumar mu ta 'yan sanda, bai yi daɗi ba kasancewar ya rasa ransa a hannun tantirai. Matashin jami'i Malam Adi, wanda ke cikin tawagar marigayi Belram, zai bayani.
Aƙidu suna samuwa ne daga ƙwarin gwiwa. Ga jami'ai da yawa marigayin ƙwarin gwiwa ne. Sanadiyar wannan rashi da muka yi na yallaɓai Berram, burina an kama Badsha, kuma a sanadiyar haka zan iya bada rayuwa ta ma, shakka babu.
Madam, me ya faru ne wai? Ke ne sai ta mutane kuma sai kika rasa seti?
Wayya, zagin ka yake ne koya?
Shi wannan ba komai bane a wajensa, kowa ma zaga yake.
Banda wannan ma na ji haushin sa akan wani abu.
Me kenan?
To sai na gaya maka ne?
To me zai hana ki gaya min?
Ramraj, kawai ka saurari magana ta. Ba sai na maka bayanin wani abu ba, ka gane?
Badsha.
Har zuwa lokacin da zai cika burinsa ba mai iya yin komai wa Badsha.
Idan baka ban bayani akan Badsha ba, zan sheke ka.
Kana so ka sheke ni? Sheke ni? Sheke ni ma!
A baya lokacin yana duniyar tantirai, Badsha ya yi ƙaurin suna. Domin sanin dalilin da ya sa yanzu ya yi shiru, za ku ji labarin gidan caca da yake Makayu. Mahaifin Badsha wato Danraj yana aiki a wannan gidan caca. Fiye da rabin ribar da Saduba yake samu, yana samu ne daga wannan gidan caca. Sadubai wanda yana da ƙarfin iko a yankin kudancin Asiya maso gabas, sai dai bai isa ya shiga yankin Hong Kong ba, a dalilin azzalimi Victor da kuma ɗansa mara imani Johnny. Ta hanyar riƙe Hong Kong a matsayin cibiya, harƙallar miyagun ƙwayoyi da kuma ta safarar 'yan mata ta kasance a hannun Victor a ƙasar India, ya kuma sa ido akan gidan cacar Danraj. Ajay, Ka san Hong Kong yankin Victor ne, ka mai da hankali wajen shigar da waɗannan kuɗaɗe, ka gane Victor yana da matuƙar haɗari.
Yalla bai. To yalla bai. Kai ku dakata, ku tsaya nan wurin, da ku dakata.
Kai ku dakata, Kai, ku fito.
Ku zo su.
Kai yaron da Raj, ka shiga cakwakiya ko? Gaya mun me lambar buɗe wannan akwatin. Za ka faɗa ne ko suna datse mar wuya? 20.
05.
1983, kwanan wata aihuwar waye?
Kai Malam Johnny, bayanan kundattakin kuɗaɗenmu, hanyar motar da lambobin buɗe akwati, mun gano ka samu masaniya.
Amma sai dai baka san cewa damusan ɗan dara shi ma ya shigo tawagar ba.
Wannan ya kasance shine babban kuskuren ka.
Sunan wannan damusa Badsha.
Duk wanda ya sake taɓa Badsha, ƙarar sautin sama ba za a sake ji ba.
Kai, nan ba Hong Kong ne, yankin babana Victor ne.
Duk da filin wasan naku ne, wasan nawa ne. Lalle ka gaya babanka cewa Badsha ya zo. Idan Badsha ya tashi yaƙi, ba a cin galaba a kansa.
Gaskiya wannan gwagwaran duka ne ga Victor. Badsha, yaro na. Yanzu na samu tabbacin cewa ɗana ya girma, domin ko a yau ya kafa tarihi cewa shine na farko wanda ya jijjiga sansanin Victor. Da kyau. Ganesh, ya na ganka cikin damuwa?
Gobe zagayewar shekarar haihuwar yaya, kamar dai da aka saba gudanarwa kowace shekara, an gama shirye-shiryen komai. To amma majami'ar tana yankin Victor ne, saboda haka a cikin wannan yanayi.